Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da kasancewa a shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin nan na Na Tafka Kuskure, wadda Jamila Umar Janaf ta wallafa. Sunana Hadiza Jinta, kuma ni ce nake karanta muku. Idan mai sauraro na biye da ni a cikin shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda Dr. Safwan da Safina suke cikin shauƙin soyayya. Wadda saboda tsananin ƙarfin sha'awa da ya kama Dr. Safwan har yake neman losing ɗin control, har ya fara ƙoƙarin tura hannu a cikin rigar Safina. To a nan ne muka tsaya, kuma yanzu za mu ɗora. A lokacin da yake ƙoƙarin tura mata hannu a cikin riga, ita kuma tsoro ya shiga cikin ranta. A ganinta wani zai iya shigowa ya gansu. Bata san lokacin da ta fashe mai da kuka ba, jin kukan nata ya sa ya saurin sakinta. Ya koma ya jingina da bango, yana sauke numfashin shi. Idanunsa a rufe ya ce cikin murya kamar ta mara lafiya. Ya sauri ya ce mata ta yi shiru, ba zai ƙara ba. Da sauri ta sa hijabinta, zuciyarta na bugawa. Ya daɗe tsaye kafin ya koma ya zauna. Abin da ta lura da shi, jikinsa gaba ɗaya ya yi sanyi. Ya dukar da kai kawai. Safina ta ji gaba ɗaya ranta ba daɗi. Ta yi sanadiyar da mijinta ya fushi da ita. Shi yasa ta tashi a hankali ta isa kusa da shi, ta zauna kanta a ƙasa ta ce, "Don Allah in ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba." Ɗagowa yayi yana kallon ta, idanunsa sun canza kala. Murmushi ya mata kafin ya riƙo hannunta ya ce, "Kar ki damu ‘'yan mata na, dama na daɗe a wannan yanayin kawai. Ni dai fata na in kika tare ba za ki dinga min ruwa ba ko?" Ya faɗa yana kanne mata ido. Saurin kau da kai ta yi tana murmushi, ya ce, "Come on, tashi ki je ki faɗa ma Ummi ina son magana da ita, tunda Abba baya nan. Kuma sauri muke, yanzu za mu koma." Ta yi da ido za ta yi magana, ya yi saurin cewa, "Yaushe kika fara gardama?" Da sauri ta miƙe ta fice, ta iske babu Tahir balle Aisha. Ummi ce take gaya mata wai ta kai shi zagaye gari. Riƙe baki kawai ta yi. Nan ta faɗa ma Ummi saƙon doctor. Ta ko sanya hijabi ta shiga. Bayan sun ƙara gaisawa, doctor ya ce, "Ummi, dama magana tarewar Safina ce. Hajiya ta ce nan da sati 2, ina fatan babu matsala." Ummi ta ce, "Sati 2 Safuwa, gaskiya ya yi kaɗan. Ina laifi wata 2 kan lokacin an faɗa ma wanda ya dace." Murmushi ya ce, "Duk don wannan ba matsala, sai a faɗa musu yanzu ko?" Ummi ta yi shiru kafin ta ce, "A'a Safuwan, a bar shi akan hakan kawai." Dakto ya yi shiru kafin ya yi murmushi ya ce, "Ummi, duk na gane me yasa kika ce haka. Safina ko ba aure ƙanwata ce, ni mai mata komai ne. Saboda haka Ummi, kar ku da hankalinku. Safina kaɗai na aura, ita kuma za ku kai mun." Ummi ta ce, "Ai haka? Safuwan, mahaifinta ba zai yadda ba." Ya ce, "Haba Ummi, in Hajiya ta ji ba za ta ji daɗi ba. Za ta ga kamar kun ware ta ne." Ummi ta ce, "To shi kenan, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi kuma ba da zaman lafiya." Ya amsa da amin. Nan ya yi sallama da Ummi, a waje suka haɗe da Safina, ya ce mata sauri suke yi amma za su yi magana ta waya. Dr. Tahir kuwa sai da ya dinga kiransa sannan ya dawo. Safina ta sha tsaraba. Kayan makeup da na maƙulashe ya siyo mata jibge da kuɗi 2,000 ya bata, ita kuma Aisha 5,000 ya bata. Sun nuna ba za su amsa ba, ran shi ya ɓaci, dole suka amsa. Wannan tafiyar ma sai da Safina ta yi ƙwalla. Shi ma doctor dai sai a hankali. Ƙarfe 4 suka miƙa hanya suna ɗaga musu hannu. Ko da Abba ya dawo ya ji abin da doctor ya ce, cewa yi, "Ba zai yiwu ba Zainabu. Ba saboda komai ba sai saboda darajar ‘yarmu. Za mu yi mata daidai ƙarfinmu, ba zan janye lokacin da suka sa ba, saboda dama kyan auren mace ta tare gidan mijinta, ba kamar irin auren waccan ba da aka ɗaura mijin ya ƙi yadda a tare, sati 3 sai dai ta ɗauke shi ta tafi gidan ƙawarta, haka har auren a can ma dai aka sake ta." Can kuwa a Kaduna suna komawa ya fara gyaran gida, kuma har lokacin Sakina bata dawo ba. Bai damu ba, hakan ya bashi ikon yin gyaran gidan a tsanake. Kamfanin masu gyaran gida suka zo suka canza tsarin ɗakunan bayan an canza tsarin fentin da ƙawatattun kayansu gaba ɗaya. Sashen su da na su Moma sai da aka canza komai. Falon nasu an ƙawata shi ne da black and red, shi ma bedroom ɗin shi an ƙawata shi ne da black and ash, ita kuma Safina pink and white. Na uwar gida kuma daman kalan kenan, blue and purple. Su kuwa su Moma an ƙawata musu ne Da kalan black and red. Hakika gida ya ɗau ƙyallin amarci, kayan kaf Habu da Iliya ya rabawa, ya ce su kai ma iyalansu. Haka dai suka rasa bakin godiya saboda alherin mai gidansu a gare su mai girma ne. Kuɗi ya damƙa wa Momi, mahaifiyar Dr. Tahir, ita ma 'yar kasuwa ce, miliyan 4, ya ce ta haɗo mai komai na buƙatar aure na akwatin mace na Safina kawai, banda Sakina. Ita kuɗi zai bata saboda sanin halinta, ita 'yar tsari ce. Hajiya Mama abu nasu maganin a kwaɓe su. Tsaf ta shirya ta tafi Safana, ta gayyaci 'yan uwa da abokan arzika na su zo su taya su murna tarewar matar jikanta. Sun yi sallama da Iyami na sai sun haɗu in sun kawo amarya. Haƙiƙa Doctor ya gwangwaje Safina. Akwati takwas shaƙe da kayan alfarma. Moma da Hajiya Mama kowace kala biyar biyar ya yi musu. Bayan kayan abincin biki da ya jibge musu, hata Adil ma ba a bar shi a baya ba. Doctor ya gwangwaje shi. Ana saura sati ɗaya aka shirya kai kaya. Ai Hajiya Mama ta buga ɗamara ta ce da ita za a je, dole ko aka je da ita. Sai matar kawu Bala Uwani, sai Momi, sai wasu ‘yan uwansu na Safana suka ɗunguma sai Zurmi, wanda Tahir ya kai su. Haƙiƙa mutanen Zurmi sun ga inda ake abin arziki, domin kayan da aka kawo Safina ya zama abin yawo a gari. Su maman Aisha ne da matan Baffa Isuhu da su Iyami da ƙanwar abbansu Inau sai da ta zo daga cikin Zamfara, sai maƙota. Suka amshi kayan tare da kayan abinci buhu-buhu. An amshe su cikin farin ciki da karramawa. Haka nan aka baje kaya ana ta sa albarka. Ummi sai da ta yi ƙwallar farin ciki domin ko a mafarki ba ta taɓa zato ba. Shi kuwa Tahir gidansu Aisha ya sami su Safina, ya ba su saƙon da ya zo da shi, kati na shaidar gayyata guda 100, sai kwalayen cingam da minti guda 10 da tsabar kuɗi 50,000. Ya ce in ji doctor in suna kuma buƙatar wani abu su mai magana ta waya. Ai haka nan suka kasa magana saboda mamaki, illa kawai godiya. Sai wajen bayan la'asar suka yi harama komawa cike da kayan soye-soye irin su dubulan, cincin da alkaki, cikin farin ciki aka rabu. Sun koma suna ba da labarin karamcin mutanen Zurmi wanda suka kasa ɓoyewa. Ita kuwa Safina washe gari Inna Hussein ta ɗauke ta suka wuce Zamfara ita da Aisha domin ta gyara ta. Sai dai ta ma doctor text ta faɗa mai, dariya ya ce, "Allah ya kiyaye hanya, ai ni za a gyara ma ko?" Dariya kawai ta yi ta share shi. Tabbas Inna Hussein ta dage da gyara ‘yarta. Magunguna masu inganci irin su gumbar da ake sha da nono da wanda ake ci haka nan, sai kayan fruit da ta haɗa mata, sai wankan lalle mai haɗe da sinadarin turare mai tsayawa a ran masoyi. Cikin kwana 2 Safina ta canza, jikinta ya dawo yana fitar da wani ƙamshi mai daɗi, gashi ta yi wani haske da sulɓi. Ita kanta a jikinta tana ji ta canza domin kullum cikin zubar da ruwan ni'ima take. Ana sauran kwana 3 tarewa, uwar gida Sakina ta duro gida. Bayan shafe sati 3 bata nan, daga Katsina Kano ta je, daga can ta wuce Dubai. Kwananta 10 ta dawo, sai da ta gama clearing ɗin kayanta suka iso hannunta tukunna ta dawo. Ta yi mamakin ganin canjin gidan. Bata gama mamaki ba sai da ta shiga sashen su ta ga ikon Allah. Bata wani damu ba, ita duk a zatanta doctor neman sulhu yake da ita. Shi yasa tana shiga ɗaki ta ce, Dama na san zaka neme ni wallahi. Zaka gane kuranka in dai Sakina ce," ta faɗa tana sheƙa dariya. Ko da doctor ya dawo ya ga Sakina bai wani yi mamaki ba, saboda shi yanzu ba ta gabansa, ƙoƙarinsa yadda zuwan amarya zai zama ready yake. Ba da wuri ya dawo ba, shi yasa sai da ya wanka ya sallah, sannan ya ɗauki cek ya rubuta ma Sakina kuɗi, ya nufi ɗakinta da sallama a bakinsa. Ya shiga, Ile ko ‘yar mulkin kwance kan gado tana zuba selfie, tana ɗaukan yanayin ɗakin. Dariya ta kusa kubce mai saboda ganin yadda take wani ji da kai, ita a dole miji ya biyo ta. Ɗauke kai ta yi kamar bata gan shi ba, ta ci gaba da abin da take yi. Murmushi ya yi kan ya isa ya zauna gefen gado yana faɗin, "Ashe an dawo, an dawo lafiya?" Kamar ba za ta yi magana ba sai can ta ce, "Lafiya ƙalau aka dawo, duk da akwai wanda bai so mu tafi ba." Ta faɗa tana wani girgiza. Dariya ya har haƙoransa suka fito. Ya ce, "Ai wani bai ce kar mutum ya je ba, iyaka ya ce mutum ya je da kuɗinsa ne. Hakan da ya laifi ne?" Ya faɗa yana kallon ta. Basarwa ta yi domin ta gane magana ya gasa mata. Miƙa mata cek ɗin ya yi, ta kalle shi a wulaƙance ta ce, "Na miye kuma?" Ya ce, "Ki karɓa naki ne." Amsa ta yi a wulaƙance tana dubawa. Cek ɗin 200,000 ne a rubuce. Ɗagowa ta yi ta miƙa mai tana faɗin, "Ai ka riƙe tsiyarka domin ni yanzu na fi ƙarfin taimakonka. Ko da ma tsautsayi ya kai ni." Buɗe baki ya yi Kan ya ce, Ke abin da ke tunani kenan," ya faɗa hannunsa a haɓa. Sakina ta ce, "Ban gane ba." Ya ce, "Kuɗin nan hakkinki ne fa. Aure zan ƙara shi ne na fita hakkinki. Na baki kuɗin saboda ki sai abin da kike so." Ya faɗa yana kallonta. Kallonsa take yi kan ta sheƙe da dariya har da faɗuwa ƙasa. Kallonta yake yi a ran shi yana auna dabbancin Sakina. Miƙewa ya yi ya ajiye mata cek ɗin, ya nufi hanyar ƙofa yana cewa, "Ki bar dariyar nan, ina jiye miki ranar da zai koma kuka." Saurin miƙewa ta yi ta sha gabansa tana cewa cikin shaƙiyanci, "Tab, wai aure za ka yi. Kai baka ji kunya ba, ni za ka razana? To ai bari ka ji. Ni Sakina matar ƙaddara ce, mutuwa ce kaɗai zai iya sa kai aure. Kai ko mutuwan ne sai na ga dama, balle da raina." Ta faɗa tana nuna kanta kan ta ƙara sheƙewa da dariya. Kallon ta yi kan ya girgiza kai ya ce, "Kin tafka kuskure Sakina, shi yasa har yanzu yake ɗawainiya da ke. Kin yi kuskuren sawa a ranki zan dawwama da ke ke ɗaya. Watch and see," ya faɗa yana kaɗa mata hannu kafin ya fice. Cek ɗin ta ɗauka kan ta ce, "Raba mugu da makami ibada ne," ta faɗa ta da faɗa a kan gadon tana faɗin, "Jishi wai aure, kamar auren abin banza ne." Daga haka ta jawo wayarta ta ci gaba daga inda ta tsaya. Ko washe gari tun safe Abuja ta tafi saboda isar kayanta, ko ta kan maganar doctor bata bi ba. Gani take yi ba zai taɓa iya ƙara aure ba. Sai da ta fito za ta fi ya ganta shi ma za shi aiki yake ce mata, "Madam Business, sai ina kuma?" Ta yi mamaki amma ta danganta haka da neman shiri yake. A yatsune ta ce mai, "Abuja." Murmushi ya yi mai ƙayatarwa ya ce, "Allah ya kiyaye hanya, Madam Business." Daga haka ya fice sashen su Moma ya bar ta nan, ita ma daga nan ta haye motar ta yi gaba. A sashen su Moma daru suka sha da Hajiya Mama don ya ce ta bari abincin sha'anin biki ya yi musu odar. Hajiya Mama ta ce ina, ba zai yiwu ba. Tuƙa tuwon ne aka fi su iyawa, ko kuwa miyar ne za a nuna musu, ko kuwa dafa shinkafan ne? Wannan ai ɓarnar kuɗi ne. ‘Yan uwa za su zo za su yi. Kada in ji ka gayyato mana wasu ƙedararru suna ba mu abinci. Dole ya haƙura amma yana jinjina ƙarfin halin Hajiya na faɗan abin da ba mai sauƙi ba ne gare ta. Tun a ranar baƙin Safana suka fara zuwa, matar kawu Bala Uwani da abokiyar zamanta, sai maƙotansu. Haƙiƙa Hajiya Mama ta yi farin cikin ganin baƙi sun fara hallara. Musamman Hajiya Mama ta sa aka gayyato mata masu kiɗan ƙwarya daga Zaria. Wayyo, za a tuƙa tuwon babban gida. Moma kuwa farin ciki ya gama cika ta. Duk inda ta ganta, duk inda ka ganta, bakin nan har kunne, goye da bawan Allah Adil. Washe gari kuwa sai ga mota ta hau sauke musu drinks kala-kala da ruwa, abin sai wanda ya gani. Baƙi kuwa sun cika gida har da 'yan garin su Moma. Allah sarki aikin Hajiya Mama, ta ce kowa ya zo a tare a nuna farin ciki domin yanzu Safiyanu ya yi aure. Ko da Sakina ta dawo daga Abuja ta ji hayaniya a sashen su Moma, amma bata leƙa ba, tunaninta 'yan ƙauyen nan ne suka zo su cika ma mutane gida da hayaniya, ko kallon sashen bata yi ba. Ta yi shigewarta sashenta, a gajiye take shi yasa wanka kawai ta yi ta faɗa gado. Sai barci. 'Yan aiki tana so su yi mata tsegumi domin gun sabo masu gadi suka ji yallaɓai zai yi aure, amma ganin ba fuska yasa suka ja bakinsa suka yi shiru. Daga Zurmi kuwa sai ana gobe tarewar Safina ta dawo, duk wanda ya ganta sai ya ƙara kallonta saboda wani sheƙi da take yi kamar daren 15. Ko da ta dawo ta yi gyaran kanta da lallanta. Ƙawayensu na makaranta sun yi mamakin cin tarewar Safina. Wai an ɗaura tuni, hatta Malam Yahuza ta kai wa ya amsa yana sa mata albarka da aurenta gaba ɗaya. Allah sarki Luza. Ba ta da wasu ƙawaye, shi yasa daga ita sai Aisha suke gudanar da komai. Gashi daman doctor ya ce su zama cikin shiri, ƙarfe 2 za a zo a tafi da su saboda kada su yi dare a hanya. Maganar kaya kuma Hajiya ita ta yi magana da Abba, ta ce kada ma ya wahalar da kansa domin ko sun kawo za ta sa a maida mai, saboda Safina da Safwan duk ɗaya ne a gurinta, ba bambanci. To babu yadda ya iya domin Hajiya na da wata kima a idanunsu. Babu abin da zai ce sai godiya domin iyalan Justice Habule sun gama mai komai. Yinin bikin tarewa tabbas inda ake yi da shi nan ake yi domin tuni ta kowane ɓangare shagali ya kwatame. Amma bari mu leƙa Kaduna. Can ma Hajiya Mama tun asuba ta sa aka ɗora tukunya lamba 30 na tuwo da na miya.
Aka shiga sha'ani a tsakar gidan, masu yanka alayyahu na yi, masu yanka albasa na yi, wuri ya haɗe sai hira ake ana shewa. Ita kuwa Moma tana ciki ita da baƙinta, Moma na tare da ita, ga ɗan amana Adil. Shi ma ya ci gayunsa. Yau take fa ranar ita ma Moma ta ci gayunta cikin Swiss lace ɗinta. Ta ɗau ɗauri Moma ta fito ras da ita, ita kuwa Hajiya Mama doguwar riga shadda ta ci. Ta ji aiki abinta har da ɗaurin gwaggwaro. Kan ki ce kwabo an kammala tuwo an kwashe an zuba a kuloli. Miya ma tuni ta sauka wacce ta ji naman rago zubu-zubu a ciki, ga jalof ɗin shinkafa ita ma an kammala an sa a kuloli, ga alalen leda shi ma an kammala, abin gwanin sha'awa. Tuni aka tsaftace wuri kamar ba a yi komai ba. Ita kuwa Sakina sai wajen 12 ta tashi ta yi wanka ta fito falo, ko da ta fito ta ji hayaniya ta leƙa har sun gama komai sun shige ciki, sai hayaniyarsu kawai take ji. Taɓe baki ta yi ta koma ta sanya tashar Bollywood tana kallo. Ko a jikinta, shi daman doctor tun safe ya yi wanka ya fice, suna can suna tsara yadda za a tafi ɗauko amarsu ta ango. A Zurmi ma shi ma abin da ya gudana kenan, domin ana hada-hadan saukewa da ɗora, ita kuma amarya Safina tana gidansu Aisha ita da ƙawayenta suna zaune. Cirewa kawai take tana zirawa. Can bayan sallah azahar Iyami ta zo ta tafi da ita gidan baffanta Isuhu. Haka aka kai ta yi mata nasiha wanda tuni Safina ta fara kuka. Sun kawo ƙofar gidansu kenan sai ga motocin ɗaukan amarya guda 12 haɗaɗɗu domin ba motar banza. Tahir da Taufik da Jabir da Giɗaɗo da sauran abokansu duk suka zo, Tahir ne shugabansu. Cikin gida aka yi da Safina domin kai ta gun abbanta ya mata nasiha zuwa gidan miji. To mai sauraro, a nan ne za mu dakata cikin littafin Na Tafka Kuskure wanda Jamila Umar Janaf ta wallafa. Sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin daga inda za mu ɗora. Sunana Hadiza Jinta kuma ni ce nake karanta muku.